Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Sirrin Mijina, kashi na 10. Daga ƙarshe ke kuma Zuhura, zan ta addu'a Allah ya bani ikon auren ubanki, in kuma sanya ya saki uwarki a gabanki, in ci moriyar wulakancin da kuka min. Idan hakan bata samu ba, ko yau ko gobe ko wata rana zan waiwaye ku dukkanku. Zan rama daidai gwargwadon yadda kuka cutar da ni dukkaninku. Duk da sanin da na yi, Annabi Rahama yana nuni da cewar haƙurin shine yafi. Daga yau ba ni ba ku, kuma wallahi Zuhura, ko ban auri ubanki ba sai na auri mijin da ya fi naki komai. Banza wacce bata san mutunci ba, da ta yi gadon mugun surutun da nake da tabbacin shine zai kai ta mahallaka. Juyawa ta da gudu ta koma ciki, ta tattare dukkanin abin da ya zama nata, na dangane da surutu bar gidan, dama bata yayi mu da yawa ba. Mutuwa tsaye suka yi dukkanin suna mamakin kalamanta da suka sanya su a tunani dukkaninsu. Shi kam Hisham kasa cewa komai yayi, saboda har ga Allah sai yanzu kan shi yake saituwa. Shin ma wai tashin farko me zai ce da mumin shi? Ya san akwai rigima. Ranar da abin ya faru, Hisham bai ɓoye wa Daɗi komai ba da mumin shi. Wannan har zuga Daɗi har yayi wa mumi saki biyu, abin da bai taɓa shiga tsakaninsu ba kenan. Wannan ne ya ƙara dasa musu ƙiyayyar Nafisa mai tsanani. Bayan kwana 45, Nafisa ta yi zamanta a gidansu, inda Allah ya taimake ta ma ta kammala da asibiti, sai zuwa zancen bautar ƙasa kuma. Abu mafi tashin hankalinta shine rashin komai daga wurin Safwan har wannan lokacin. Sai dai tun bayan mutuwa aurenta ta sauya layi, amma ta yi tsammanin ko gida ne ya zo neman ta ai. Daga bisani ta nuna wa zuciyarta ai dama ba wata doguwar alaƙa bace a tsakaninsu, kuma ma sam shi bai ce yana son ta ba. Wataƙila ya ji labarin ta yi aure, amma bai neme ta ba ne don bata gaya masa ba. Da wannan ta tattara shi ta watsar. Hisham zaune a falon gidan shi, abubuwa sun masa yawa, san baya gane komai. Ga momin shi da kyar ta sauko, kuma ko yanzu ba ta sake mai kamar da. Gashi kuma wani irin san Nafisa ya taso masa da bai san san da ya kamu da shi ba sam. Ya gagara zuwa ya ce ta yafe masa a dawo da auren su tunda bata yi idda ba. Amma ba shi da idan kallanta, tunda ko a asibiti ba ta masa magana ko sun haɗu. Yana nan zaune Zuhura ta zo ta same shi ta so mai mishi wasanni, ganin har 10 ta gota bai shigo ba. Ta kasa ganewa kanshi akan rashin walwalar da yake da ita. Da kyar ta ciwo kanshi ya biye mata, amma abin da kai ci yana amfana da ita, amma sunan Nafisa yake kira mata. Wannan shine karo na barkatai. Ta ga wa Aunty Angel, amma ta sanar mata wai kar ta faɗa da mijinta. Asiri ne aka yi musu kuma zai daina ne. Yau abin ya fi komai bata haushi. Gani yadda Hisham ya dage sai sunan Fi yake kira yana shan yaji. Tun kan ya kare ma ta ture shi da masifa aka saka kwana baram baram. Ita kan ma ta gagara bacci, sai jiyo shi ta yi a mafarki na ambatan sunan Nafisa. Ta ƙara tabbatar wa kanta asirin ne dai, dole a nema masa magani. Nafisa ta kammala iddarta, ta yi wata rama mai ban mamaki. Sai dai ramar ta yi mata kyau, sai shape ɗinta ya ƙara fitowa, jikin ya daidai da ita. Gashi tana shirin zuwa camp domin an kira su, kuma Lagos aka tura ta. A cewar ta ma ba za ta yi relocating ba, gara ta yi nisa da su Zura, saboda suna gab da yi mata sharri tunda mahaifinsu ya ki dawo da uwarsu. Ya ce tsawon zawarcin da zan yi shi ita ma za ta yi a gidansu. Kwanan Nafisa 5 a camp ta nemi pass, saboda ba za ta iya rayuwar camp ba. Yau dai ta shirya komawa gun yayanta, dama can ta kai shirin saboda tare suka zo. Beach suka je yawon shan iska, a can suka yi kacibis da Safwan, shi da matar shi da yaransa uku cif, har da jinjirar da sai da aka fita waje kafin aka samu haifo ta lafiya. Wanda da suke nan Najeriya kusan wata 3 ba sa nan, suka yanke hukuncin zaman su a Lagos su yi sati ɗaya. Kallon kallo aka shiga yi tsakanin Safwan da Fi. Ya nemi layin ta har ya gaji baya samu. Tunda ya ci sa'a aka yi aikin Shamsiya cikin nasara yake neman layin ta. Har yaransa ya tura gidansa aka sanar masa ranar aka ɗaura mata aure. Ba ƙaramin tashin hankali yayi ba, gumi yake haɗawa bil haƙi duk da sanyin wurin, har Shamsiya ta fahimci hakan. Dukkansu sun kasa yi wa juna magana sai da Shamsiya ta ƙaraso ta washe wa Nafisa baki. "Sannu sister, ya gida, ya kike?" Sauke ido Nafisa ta yi a ƙasa. "Wannan kyakkyawar ce mata Safwan?" Fi ta faɗa a zuci. Sannan a sarari ita ma ta washe 32nta. "Lafiya ƙalau oganiya, ya oga, ya yara na?" Murmushi ta mata, "Oga gashi nan ƙalau a gabanki, yaranki kuma ga su nan suna wasa, su ma ƙalau, amma ban shaida ki ba fa. Yanayin kallon da na ga kuna wa juna ki da Safwan ya sanya na zo in ji wace ce wannan take kalle min miji haka." Sosai Nafisa ta ji kunya har ta kasa magana. Saf ne ce da Shamsiya, "Very on, can you believe? Nafisa ce fa." Ware ido ta yi ta da ki Nafisa da wasa. "Au, ke ce dama kika hana wa mijina sakewa akan rashin sanin inda kika shiga? Dama na ce sai na miki hukunci idan muka gano ki. Very on, ga uta ta dawo, sai yaya?" Kallon ta yi, "Ina buƙatar in ɗan yi magana da ita, ko zaki ba mu guri?" "Ba damuwa, but kar ka ja zancen da tsawo please." Rungumar ta yi manna mata sun ba a kumatunta. "Kar ki damu," ta juya tana cewa Nafisa. "Sai kun gama magana da yayan naki Nafi, za mu gaisa da kyau." Kallon shi ya maida zuwa ga Nafisa. "Mu zauna a can Nafisa, ko tare da mai gidan kike ne mu gaisa?" Ƙura masa ido ta yi zuwa lokacin har idonta ya kawo ƙwalla. Tunda abin ya faru ba ta taɓa magana da kowa ba. Ya su ma daɗi ne ya masa bayani, kuma ma shi kanshi har yanzu bai ce mata komai ba. Yanzu ma shi ya dire su abice ce zai je ya dawo. Mamaki ya bayyana a fuskar shi ya ce su je su zauna din. "Menene faru na kuka Nafisa? Kin san baki da lafiya zaki sanya wa kanki damuwa har haka? Sanar da ni menene?" Share ƙwallon dai ta zarce masa da labarin komai har neman wayansa da ta yi ta kasa samu. Har zuwa sauya layin da ta yi. Kasa daurewa ya miƙe cikin fusata. Amma a gaskiya Dr. Hisham ya bani mamaki. Ina ganin sa da hankali zai wa mace irin wannan sakin nagarari. Washe garin tariyarta? Wani irin sokon mutum ne? Ai na rantse da Allah sai na yi kararsa a kotu. Sassauta murya ta yi.
Ya Saf, calm down mana. Akwai mutane a wurin, ka zauna mu yi magana. Bata taɓa ganin ɓacin ran shi irin na yau ba, sai huci yake ya fi minti 10 kafin ya ce. Shamsiya ce wata rana muna wasa ta faɗi lokacin cikinta ya kai wata 8. Duk da kasancewa na likita ban kula cewar faɗuwar ta yi mata illa ba. Na kuma san yara biyu ne a cikinta amma ban yi magana ba. Saboda tsarin Allah ashe faɗuwar da ta yi ya sanya har ɗayan bebin ya mutu a cikinta. Har ya soma riɓewa ma yana so ya harbi ɗayan. Tangot ma dai a mabambantan mahaifa suke. A Udus na so a yi aikin, amma condition ɗinta ya ɗaga hankali na matuƙa. A wannan lokacin na kan ga calls ɗinki amma ban da lokacin reply. Ranar da za mu wuce India ranar ne na je gidanku, wata Juma'a 26 ga wata, aka sanar min an wuce kai ki gidanki. Ba zan ɓoye miki ba, kin bani takaici sosai na yin auren ban sani ba. Amma daga baya sai na tuna kin yi ta kira na ban ɗauka ba. Wannan ya sanya na matsa na san wa kika aura. Amma tunda na bar ƙasar ban dawo ba sai jiya muka sauka a Lagos. An yi wankin ciki cikin nasara amma ta sha wuya, shi yasa na tsaya a can. Yanzu haka an cire mata mahaifa gaba ɗaya saboda ta soma lalacewa. Yanzu kam alhamdulillah ta gama warwarewa. Ki yi haƙuri Nafisa, amma dan Allah ki koma Sokoto ki zauna a gun maman Sokoto ko? Kallon shi dai bata yi magana ba. Ta san labarin ki sosai. Bana son ki da zaman Lagos ba iyaye. Yayanki idan ya je aiki shikenan sai yamma. Ni dai gara kina kusa da ni, ba zan ƙara bari kowa ya cutar da ke ba Nafisa. Murmushi ta sakan masa. Na san Yasu ba zai bari in ƙara zama gidan kowa ba har abada. Shi yasa na ce zan zauna a nan. Kallon ta yi. Zan masa magana auta, amma ba za ki zauna a nan ba. Kuma ma na san idan mama ta ganki za ta ji daɗi, kin ji? Ba ta yi magana ba sai shine ya je ya kira mata Shamsiya suka zauna suna ta hira. Shamsiya mace ce mai hankali da sanin ya kamata. Ta kula mijinta yana matuƙar son Nafisa. Sanda ma ya zo mata da zancen auren da Nafisa ta yi, ya fi sati yana kunci. Ta kula yarinyar ta shiga ran shi fiye da tunani. Shamsiya mareniya ce kamar Fi, sai dai ita maraicin gata ta yi sosai a gidan yayan mamanta, wacce ita kaɗai ta haifa ta rasa garin haihuwarta. Kukan sosai Zura ta zaman dirshan tana yi, abin duniya ya soma damunta. A rayuwa mai taiwa mijinta, wani irin tsafifi take masa da har ya daina yabawa da daɗinta, ya kuma wani sususu sha sha sha. Yaya za ta magance wannan gagarumin matsalar da ta kunno mata kai? Miƙewa ta shige toilet, dole ta je ta gaya Momi halin da ake ciki. Hisham zaune a cikin ofis ɗin shi har wuraren ƙarfe 6 yamma. Yanzu san baya son zuwa gidan shi saboda rigimar Zuhura akan yadda take takura shi. Ta soma fice masa a rai kwata-kwata. Shi babbar damuwar shi yanzu yanda Nafisa za ta dawo gare shi. Ta ina? An sanar masa tana Lagos. Wataƙil can zai je ya same ta ya bata haƙuri. Sam idan bai ƙara tarawa da ita ba zai samu nutsuwa ba. Akwai baiwar zaƙi da garɗi da matsewa tare da saukar ni'imtacciyar ni'ima a jikin Nafisa, wanda ke saukar wa ɗa namiji nagartacciyar gamsuwa duk sanda ya kusance ta. Duk inda Safwan ya yi da Sudais akan zancen komawar Nafisa gidansu, amma First Sudais ya ƙi. Yana tsoron abin da ya faru da zamanta gidansu Zura ya ƙara faruwa. Kuma ma gwanda gidansu Zura sun san su, amma nan fa daga sama haka kawai. Hakuri dai ya bashi, ya ce amma zai nema mata a maida ita Sokoton. Haka ya haƙura dole ya juya ya barta akan sai ta dawo ɗin. Tana zaune Shirem ya zo wurinta, Shirem an zama saurayi. Anti Fi, ki zo ga yayi Hisham yana son ganin ki a waje. Wani mugun kallo ta wurga masa ta ja wani dogon tsaki. Ka je ka sanar masa na ce ba zan zo ba. Kai ma kuma wallahi idan ka ƙara zuwa ka ce min yana sallama sai na mamake ka a wurin, ka ji na gaya maka. Sha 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 kawai. Juyawa yayi bai yi magana ba, yana mamakin ganin yadda ta yi saurin fusata. Shi san bai santa da wannan ba. Tana nan tana jin takaicin wannan iskancin da renin na Hisham, wayar ta yi ƙara. Ya Safwan ta gani raɗau a rubuce. Murmushi ya subuce mata. Ya Safwan, Allah kuwan fushi nake da kai daga wani manta da ni, ko ka kira ka je a hanya. Yanda ta magana ne a shagwaɓe ya sanya shi biyo lafiyar kujerar mota yake gida. Ki yi haƙuri Lilisis, abubuwa ne suka sha kaina, amma yanzu ai gashi na zo ba da haƙuri. Murmushi ta tamkar tana gaban shi. Da gaske kana ƙofar gida in zo? Dariya yayi har tana jiyo sautin muryar shi. Dama da wasa ne, ina waje wallahi. Miƙewa ta duk da kasancewa ta ba mai son kwalliya ba, sai ta tsinci kanta da sanyin kwalliyar. Gaban madubi ta je ta shafa hoda, nude lipstick da kuma kwalliya. Ta yi kyau ba laifi, ta feshe jikinta da turarurruka masu sanyin ƙamshi. Ta fita waje cikin tafiyar ta mai sanyi da haiba ɗin nan masu ɗaukar hankali. Sai juyi take yi. Da Hisham ta soma cin karo a ƙofar gidan, ko kallon banza ba ta yi masa ba ta wuce cikin motar ya Safwan. Zama ta yi, shi ko ya limshe idon shi. Kamshin turaren Nafisa na Arabian Oud mai kamshi ya sungume hankalinsa. A hankali ya soke idon shi kanta, ta yi matuƙar yi masa kyau, cike da kasala ya ce, "Wa ya ga 'yan matan uncle? Baby, wannan kwalliyar ta waye? Ta ɗauka hankalin Hisham ce ko? Na ga ya zo ya kicin kicin da fuskan nan." Lokaci ɗaya annurin fuskar ta ya kau, zuciyarta ta yi kunci, ranta ya ɓaci, ta rasa me za ta ce masa, gashi dai ba za ta iya gaya masa baƙan magana ba. Haka ta ɗauke kanta gefe ɗaya bata ce masa komai ba. Kin ga wasa nake miki fa, na san ba dan shi kika yi wannan kwalliyar ba. Yayin ki kika yi wa, kuma na yi bakin kyau matuƙa, dan bakin sai shining yake, kuma ki sani Yasaf yana godiya. Murmushi ne ya subuce mata, Yasaf ba dai barkwanci ba. Ta ce cikin shagwaba, bayan ka gama bakanta rai da zancen wancan banza. Kallon ta yi bai taɓa ji ta zagi wani ba. Gashi nan kuwa na yanke tunkaruwa, wataƙila zan sha duka. Bata waiga ba, a zatanta wasa yake. Zagayawa ya wurin Safwan ya tsaya. Fita waje Safiya ya miƙa masa hannu suka gaisa. Dole ya girmama shi saboda ogan shi ne, cikin ƙasa da kai ya ce, "Yallaɓai, dama gurin Nafisa na zo. Ina so in yi magana da ita, inda hali kuma a taya ni ba ta haƙuri dan Allah." Ƙura masa ido Safiya yi, Yana kwatanta tsakanin hankali da rashin sa wanne ne rinjaye wani cikin ƙwaƙwalwar Hisham. Jinjina kan shi ya gani yadda yake kallon Nafisa yana haɗiye yawu ya ce, "Ka san mata da rauni, duk na ji abin da ya faru. Ka tafi, zan ba ta haƙuri, idan mun gama magana za ta zo ta same ka." Godiya ya juya yana shiga mota Nafisa ta ce, "Ya Saf, ina jin yunwa, mu je ka siya min abin daɗi." Murmushi yayi, "Fi kina da baƙo ai haka sai ga kamar wulakanci ne fa. Idan ka damu da banza, ni ma na damu da Hisham a gurin can. Idan ka san abin da ake cewa babu, to haka na ɗauki Hisham a wurin can. Duk da kasancewa Muktar ya mutu ba a hanyar da na so masa ba, amma na fi jin shi kusa da ni fiye da Hisham. Ya Saf, wallahi bana son ganin man ɗin can. Ko sunansa bana son ji, na tsane shi. Tsana mafi muni wacce ma aka yi hani da yi wa wani irin ta. Dan Allah ka daina min zancen sa. Wallahi bana son mutumin nan, bana son kuma ake min maganar sa." Shiru yayi, yayi wa mota ki suka bar gurin gabaki ɗaya. Mutuwa tsaye Hisham yayi, wato ma dai shi ake wannan renin hankalin. Wallahi ko da bala'i sai matata ta dawo gare ni, ya faɗa a sarari. Amma ba kya ganin kin ɗauka da zafi sosai, Nafisa? Akwai aure a tsakaninku har yanzu. Ba na so ki amfani da dama yana bibiyar ki yanzu ki ce za ki mai wulakanci. Kallon shi ta yanzu kam cike da ɓacin rai ta ce, "Haba ya Safwan, ashe dai dama can ba suna kake ba kenan. Idan da kai mai suna ne kamar yadda ka faɗa matsayin ƙanwarka nake margayya, za ka so a ƙanwarka ka kuma ta koma wa wannan mijin? Ka sani ya Safwan, na san ni mummuna ce, na kuma san ni mai bakin jini ce a gun maza. Amma wallahi al'azim ba zan taɓa komawa auren Hisham ba. Da na ƙara auren Hisham gwanda na mutu babu aure har abada." Kallon ta a daidai lokacin da ya faka a tantan ɗin ya ce, "Allah ya huci zuciyarki." Bata ce masa komai bai fice daga motar, ya siyo mata shawarma da burger da kuma chips, ya dawo bai magana ba. Haka fi ta mugun shaka da yake mata tayin komawa gidan Hisham. Wannan ya sanya kowa ya tsid ba mai wani magana har suka isa gidan su Fi. Tattare nutsuwar shi ya kalle ta. "Ga abubuwan nan, ki je ki ci, ki kula da kanki please. Zan kira ki idan na gama me nake yi, daga nan gun Hajiya zan wuce." Kallon shi ta ɗauki ledojin ba tare da ta yi magana ba ta fice. Sai da ta fice daga motar ta rangwafo. "Na gode sosai ya Safwan. Ka gaya min da Anti Shamsiya da yarana." Daga mata kanshi ya fuskar shi babu annuri. Ita kuwa ganin haka ta juya kawai tana mamakin sauya fuskar shi a lokaci ɗaya. Ko dai magana da ta yi ni bai ji daɗi ba. Ba ta da amsar wannan tambayar ya sanya ta yi zuru a ɗakinta bayan ta koma, ranta a jagule. "Kin ga Zuhura, ni ma nan duk abin duniya ya dame ni. Idan na ɗaga kaina na ganni a nan gidan yayanku, ji nake tamkar ƙasa ta buɗe in shige tsabar kunya da takaici. Alhaji ya ce na bar gidan shi, dole na zauna a nan. Matar yaron nan kuma ba ta son nake zama mata a nan ko kaɗan. Idan baya nan ko falo na je sai ta shige ɗakin ta ita da yaran ta su rufe. A rayuwa na ga ci baya da ban taɓa zata zan ga irin shi ba. Ko yayanku da baya magana yake matuƙar ƙaunata, na kula ya rage sosai, kamar ma haushi na yake ji, dan dai ina uwarsa ne babu yanda zai yi da ni. Ki je ki ji da taki matsalar, ni ma in ji da tawa. Ni nan addu'a kawai nake yi, saboda na lalaba na ga babu wata nasara a wannan abin da muka yi." Shiru Zuhura ta yi kanta ce, "Amma mummy, ke ce fa kika kawo min yanda zan yi. Yanzu kuma abubuwa sun jagule sai ki ce in jinji da tawa matsalar? Me hakan yake nufi kenan mummy? Kin jaza min tashin hankali da mijina kuma shikenan babu ko magana mai sanyi." Kallon banza uwar ta ta mata kanta ce, "Ke Zuhura, wallahi zan ci ubanki. Ban da ni zaki ga koriyar magana? Duk ba akan ki na shige wannan halin ba? Ko ba akan ki na shiga matsanancin hali da komawa baya ba? Gane da bas yanzu a gidan ɗana duk dan farin cikin ki. Kar ki so ki mai da nisa aki wallahi." Kuka Zuhura ta sanya ta tashi ta fita tana kuka. Kai tsaye gidan su Baby ta wuce, kawarta da take zaman zawarci a gidansu. Bayan sun gaisa ta sanya mata kuka sannan ta kwashe komai ta gaya mata. Dafe baki dai ta ce, "Kin ga Zuhura, ba fa wai abun kuka ba ne wannan. Ki sharar namiji ne baki sani ba? Ki sani saboda ya ga akwai igiya aure a tsakaninsu ne yake so ya maida ta. Yana sani yake miki wannan iskancin wallahi. Shawara ɗaya zan baki, ki daina bari yana tarawa da ke. Idan ma ya zo da buƙatar shi ki fito kanki tsaye ki sanan masa. Ba kya so ya rabu da ke je gun wace yake kiran sunanta, yake mafarkai da ita. Ki bari ki ji, ya sun zo da ki ma daina shiga sabgar shi, za ki ga ya dawo hayyacinsa. Iskanci ne, da me tafi ki? Wannan yarinya mai munin tsiya banda diri mai ta ajiye. Wallahi Zuhura kake saurara masa, rainin hankali yake so ya zo miki da shi." Murmushi Zuhura ta yi, "Kuma fa haka ne baby, ki bar shi za mu dawo rashin mutunci tsakanina da shi wallahi, tunda shi ya siya. Na gode miki ƙawata. Dama na san ke kaɗai ce zaki nemo mafita, shi yasa na garzayo." Murmushi ta mata suka tafa sannan ta mata sallama ta tafi. Tunda ya Safwan tafi bai ƙara kiranta ba kuma bai dawo ba har bayan kwana 2. Ita kuwa ta gagara kiran shi ta ji lafiya. Gani take tamkar fushi yake da ita, amma me ta masa ne haka? Ita ce ma ya dace a ce ta masa fushi, tunda shine nuna rashin kulawarsa akan abin da aka mata. Har yake nuna mata koma wurin da aka wulaƙanta ta shine yafi. Tsaki ta ja, ganin yau mahaddar yayi amma bai neme ta ba. To ni me ma zai sa ni damu da shi? Dama mazan duka haka suke. Kuma ba dangin iya babu na babu dole kullun sai ya neme ni. Tsaki ta kuma ja ta kwanta a rigingine, ta kura rufin ɗakin ta ido, bata shirya ba ta ji zuba kwalla a idanta. Hannu ta sanya ta shafo su domin ta gaskata abin da ta ji din. Ilai ko kuka take yi, to na me? Haka ta kwana tana juyi a ranar ta kasa gane abin da take ji game da Safwan. Haka ta shirya zuwa asibiti, kasancewa a can za ta kuma yin aikinta na bautar ƙasa. A ɓangaren yara aka ajiye ta wannan ƙarancin ta nemi aikin nata. Haka ta wuni su kuka har huɗu sannan ta kama hanyar gida. Tuki take yi tamkar wata ƴar koyo. Shigar ta gida wanka kurum ta yi sallah ta sha fresh milk. Ta rasa dalilin da ya sanya gaba ɗaya ɗacin fresh milk ɗin take ji. Idan za ta tuna rabon da ta ci wani abincin kirki tun washe garin ranar da suka rabu. Limshe idan ta ta buɗe su a hankali. Kanta ke mata ciwo, bacci ne a idanta sosai da sosai. Amma ko ta kwanta ba yi za ta yi ba saboda damuwar da ta rasa dalilin shi. Haka dai ta kwanta, ita dai inda take ji ba za ta iya neman sa ba.
Haka ta yi ta haƙuri har dare. Zuwa lokacin jiri ya soma ɗibar ta, kanta sosai yake sara mata. Da kyar ta yi sallar isha ta kwanta. Tana nan wayarta ta soma ƙara, amma ta kasa koda mika hannu ta ɗauko. Har kusan sau uku kira yana shigowa, can kuma sai ga Shirim ya shigo. Anti Fi, ya na ganki a dunkule? Dagowa ta yi, ƙananan idanta da suka yi ja kurmi ya kalla ya tabbatar ba ta da lafiya. Anti Fi, lafiya dai? Ya kai hannun shi jikinta, zafi rau. Kirjinsa ne ya doka ya saki hannun, ya je kira Anta Amra. Tsaye suke kanta ko ya rasa abin yi. Tunawa ya da ya Safwan da ya aiko shi kiranta. Ya Safwan, kai haƙuri, wallahi na ji ashe ba ta da lafiya ma. Ga ta can ba ta ma iya magana. Ware idan shi, kamar ya ashe ba ta da lafiya Shirem? Ciwo har kai ba iya magana ka ce wai ashe? To ya ma aka yi baka sani ba sai yanzu? So sakan shi, ko da ta dawo aiki ina Islamiya, kuma da na dawo ban shigo gidan ba sai yanzu da ka ga na dawo daga masallaci sallar Isha. Sai yanzu da ka ga na dawo daga masallaci sallar Isha. To mu je na duba ta, ya faɗa jiki a sanyaye. Ya sha mamakin ganin yanayin Nafisa, ya aka yi ta rami har haka? Ya ma aka yi veins na kanta suke harbawa haka? Abin auna BP ya ɗauko a mota ya duba da kanshi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ita ce kalmar da ya furta. Bayan ganin jinin nata ya haura da yawa. Ya maida numfashinsa zuwa ga Amra. Baiwar Allah, ke ce kike zama da ita? Gyaɗa masa kanta ta yi alamar eh. Me ta ce miki yana damunta? Shiru ta ne ‘yan daƙiƙu kanta ce. Bata sanar da ni me ke damunta ba gaskiya. Na dai kula tun shekaran jiya bata bacci. Na tambaya ta ce ba komai. Kuma idan ma ta yi baccin sai in ji tana ‘yan koke-koke a cikin baccin. Tamkar mai mafarki. Wasu lokutan sai in ji tana yawan ambaton ko Saifu ko Safwan. Ban dai riƙe ba. Na yi juyin duniyar nan ta ƙi gaya min me ke damunta. Na kula kuma kullum cikin kuka take, bata cin abinci. Rabon da ta ci abinci an kwana 2. Ko na kawo flask haka nake ɗaukewa, ban san me yasa ba. Jikinsa ne ya sanyi, ya sani ya bata wahala. Ya kula Fi har yanzu bata san menene so ba, bata san inda yake mata ciwo ba ma sam. Takaicin duniya duk ya gama kama shi, da ya sani da bai kaurace mata ba. San baya raba ɗayan biyu, a karashin sa ne ta shiga damuwa. To ita kuma me yayi zafi? Shi fa idan yana fushi ne baya magana saboda zai iya cako ta gaba ɗaya. Shi yasa ya ɗauke kafar shi. Nisawa ya ce, zan kai ta asibiti gaskiya, zaman nan ba zai yiwu ba. Jinin ta ya hau sosai, komai zai iya faruwa. Haka ya ɗauke ta zuwa asibiti shi da su gaba ɗaya. A can aka yi admitting ɗinta, aka ba ta kulawa gaggawa ba shiri. Fi ta samu sauƙi sosai, har tashi take ta yi abubuwanta da kanta, ba kamar sanda ta zo ba. Yau ɗin ma ita kaɗai ce a ɗakin. Amra ta je ta dafo abinci, Shirem ya je zana JAMB. Tana kishingiɗe turo ƙofar ya shigo, jikinsa ba ƙwari sam. Sauke idon shi a kanta, duk ta rame ainin. Zama ya kusa da ita sosai ya riƙo hannunta. Sannu Fi, ya jikinki? Maimakon ta bashi amsa sai ta soma masa kuka, ya san dama arana. Kasa dogon motsi ta gama kashe masa jiki. Nafisa, menene kuma? Shagwabe fuska ta ce, to ya sabba kai ba ne kake son in mutu kana fushi da ni bayan kuma ban ma komai ba? Kuma ma ni ko abinci na gagara ci saboda kana min fushi. Shi fa a rayuwa yarinya ɗabi'unta suna masa kama da na ƙanwarsa Nafi sosai, ga yanayin shagwaɓar tana narkar da shi. Langwaɓe kan shi cikin wani shauƙi ya furta. Nafisa, ki yi haƙuri dan Allah. Raina kika taɓa sosai da zaki kalle ni kice da ni wai bana son ki. Haba Nafisa, ai baki min adalci ba. Nafisa, kin san yadda nake son ki kuwa? Kin san yadda na ɗauke ki kuwa? Bari ki ji. Ina tsananin so da ƙaunar Shamsiya, ina jin kunyarta sosai. Amma akan ki sai da ta gano ina cikin zumuɗi da shauƙin ƙaunar ki ta haƙiƙa, ta saka min mara ne fitsari. Wallahi Nafisa, da kin san yadda nake jin haushin Hisham da baki ce haka ba. Ranar da yake ce min na taya shi baki haƙuri, wallahi wata suya zuciyata ta so mai da kyar na iya saisaita nutsuwata. Sannan kuma zan zo ina miki wasa kice dan kina ba ƙanwata ba? Haba Nafisa. Kuma kawo ya lalubo fuskarta zai ga wani rubuce a saman fuskar tawa. Wani sanyi da tunda take a rayuwarta bata taɓa jin irin shi ba ne ya daren mata a zuciya. Bata gane kalar san da yake nufi ba, amma wannan kawai ya ishe ta farin ciki. Langwabar da kanta ita ma ta yi. To ka yi haƙuri, ba zan ƙara ba, amma Allah idan ka ƙara min fushi mutuwa zan yi gaba ɗaya ka huta. Ki bi a hankali, kin san fa dem dey rush us wallah. Ni ma na bi sahun gayu na cire tuta. Ina da wata budurwa mai ciwon hawan suna ba na jini ko ruwa ba. Hannunta ta ƙwace ta je da shi ta rufe fuskarta tana dariya. Kan wani ankare an bankaɗo ƙofar da sallama. Hisham ne, miƙewa Safwan ya je gunshi suka fuskanci juna. Sun fi minti 3 suna kallon kallo. Gyara tsayuwa Safwan ya ce, Dr. Hisham, na gaya wa Fi saƙonka, ta ce a sanar da kai ba ta ƙaunarka a rayuwa. Please ka tafi. Mamaki ne ya sanya shi juyawa, ba zai iya gardama da ogan shi ba. Chief Medical Doctor gaba ɗaya ai ba abin ja ba ne. Lalle CMD ya zo da salon rainin hankali, amma zai maganin shi ne. Ita kuwa Nafisa sanyi ne ya ratsa ta, shi ko ya juyo yana mata murmushin sa mai sanyi. Dadi ne zaune yana ta fara'a, yayi nasarar iyayen Nafisa na Bala sun bashi aurenta, har ma sun karɓe sadaki. Yanzu kalubalen shi yanda Nafisa za ta karɓi zancen sa. Gashi a sati 2 kacal yake so a yi komai a ƙarasa. Alhamdulillah, to in tsakar gida. Wata sabuwa. Zancen Nafisa yana so ya tabbata. Dadi ma ya shigo layin manema, kuma in ce ya zara zaren tunda har ya aika sadaki. Ko ya za ta kaya? Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kawo muku kashi na 11. Kada ku gajiya, ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida, ku ci gaba da like da kuma ra'ayinku, tambaya, cin gyara, korafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mi sharing a group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.